Littafi Ɗan Minista, kashi na biyu. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Ɗan Minista kashi na ɗaya, gani a cikin littafi na biyu. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Littafi mai taken Ɗan Minista kenan za ku saurara daga taskar Ɗan Hamza har ila yau, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wadda ya kasance sadaukarwa kuma kyautarwa ga mutanen Damaturu baki ɗaya, tukuici kuma ga mutanen Potiskum, Potiskum, Potiskum. To kuma dai ya kuke kiran sunan garin ku da shi kenan. Haka zalika kuma fata na dai saƙon da ke ciki ya isa ga al'umma masu hali irin nashi. Duk wanda ya ga labarin nan ko halin wani na ciki ya yi daidai da nashi, to sai ya haƙuri a harshe ne. To alhamdulillah, na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi da ya gabata ba. A halin yanzu za mu ɗora kawai. To a ci gaba da labarin namu dai na Ɗan Minista. Me yasa ake kawo ƙaranki babu adadi a kowace rana? Ke wace irin yarinya ce? Ko an ce miki riƙon kaka hauka ne? Idan iya tsufa na damunta, ke me yake damunki? Aljanu ko me? Kullum burina ki ne suke zamo yarinya ta gari, ki ilimi mai zurfi. Ni da mahaifiyarki burin mu kenan, amma abin ya gagara. Kin ƙi ki gane hakan ɗin. Kin zauna babu arabi babu boko. Na so na kai ki makarantar kwana, ki bar maganin nan baki ɗaya, amma iya ta ƙi yadda. Ina mata magana ta sa kuka. Kar na ƙara ji an kawo ƙaranki gidan nan. Baki san rashin mutuncin da take yi wa mutane ba iya ko in ka ƙaranki saboda tsufanta suke barinta da darajar sanin manya na gaba. Dan ba dan haka ba, wallahi da tuni sun yi maganinta da ke da ita a garin nan. Yau kin san bashin nawa na biya mutane kuɗin barnan da kika yi musu? Haƙuri kuwa bakina har yawun bakina ya bushe da bada haƙuri. Kuka Shatuwa take, jikinta sai ɓare yake. Dan Allah baba kai haƙuri, ba zan kuma ba, na daina daga yau. Ya ce shikenan, kar ma ki daina mana, ki tashi ki bani waje. Tana fita kuwa sai da ta je tsakar gida ta taƙarƙare ta kurma uban ihu tare da cewar wayyo Allah na, iya abba ya karya ni, ya kakkarya ni, ya yi raga-raga da ni, iya da ƙyar zan kai gobe, ki taimake ni. Ai bata ƙarisa magananta ba kuwa iya ta yi tilli da buta ta fito da gudu tana cewa ke da wa, ke da wa, ke da wa, wa ya taɓa min ke? Abba ne min dukan tsiya, wai wai na cika fitina da yawa, kuma sai ya kai ni makarantar boko na kwana. Wayyo Allah. Masifa iya ta fara tare da cewar yau dai na shiga uku. Wato yaron nan ba zai daina shiga harkata ba ko ba zai daina dukan ki ba kenan, sai na masa baki ya bi duniya wanda bai san darajar ɗa ba. Boko ko autan wallahi to ba da ni ba, babu karatun da zaki wanda nake koya miki na allo da na koyo ma da karatun makwanciyar tsakar ɗaki duk zan koya miki. Tashi mu je, tashi ki je ɗaki ki jira ni, bari in je in same su da ita da shi da munafukan uwar taki da take zuga shi. Ni na taɓa ganin shashashar uwan da ba ta son ƴarta ma irin soyayya ba kuwa. Babarkin nan shashasha ce, ka haifi yarinya a cikin ka wai kuma ki riƙa zuga babanta yana dukanta. Ba laifinki ba ne, baƙin ciki da kike yi da ita ne, domin ba su san mahaifiyarki, idan ba su san mahaifiyarki ba, saboda ba su son hakan ɗin. Sunana da aka sa mata, aka sa shi ne aka sa kawai. Shatu dole ne ki tsane ta. Yi kwanciyarki, ina zuwa zan karɓo miki abin da suka dafa ɗin ki ci. Sallama sallar ma idan ba za ki samu damar yin ta ba, ki ƙyale ta kawai, ki yi kwanciyarki ki huta. Gobe in yi so za ki yi ta. Wannan takaitacce fa kenan farko cikin littafin 'Yar Minista kashi na biyu. Kun ji su ma nasu matsala. Kafin dai in ci gaba da labarin nan, yana da kyau mu san su waye iyayen Shatuwa da kuma kakarta iya. To farko mu je zuwa domin jin yadda labarin Ɗan Minista zai kasance. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ai sauraro lafiya.
Shikenan, su waye iyayen Shatuwa da kuma kakarta Iya? Iyayen Shatuwa haifaffun garin Kano ne, cikin wani ƙauye wai Mazagai. Sunan ƙauyen kenan. A nan mahaifin Shatuwa Umaru ya ga mahaifiyar Shatuwa Suwaiba, suka yi auren soyayya da kwanciyar hankali. Allah bai ba su haihuwa da wuri ba, har ma sun fara fidda rai, sannan Allah ya ba wa Suwaiba ciki. Sun yi murna ba kaɗan ba. Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ya mace. Ranar suna ne ta ci suna Aisha. Tunda babar Shatuwa, wayo Allah, baban Shatuwa ya auri babar Shatuwa, wato Suwaiba. A gida ɗaya suke zaune da su da Iya, saboda baban Umaru ya rasu, Iya ita kaɗai ta rage, don haka ya ce su zauna gida ɗaya kawai da Iya. Ko Suwaiba tana taimaka mata da ayyuka, saboda duk 'yan uwan shi ba a wannan garin suke zaune ba, tare da matansu da 'ya'yansu. 'Ya'ya tara Iya ta haifa. Yanzu Suwaiba yaranta shida kenan, tun daga kan Shatuwa Allah ya kawo mata haihuwa akai-akai. Kafin ta yaye ma ta samu wani ciki. Aisha sunan Iya ne, ita kuma da aka saka wa Shatuwa sunanta, ta ce ba za ta iya faɗan sunan ba da su Suwaiba suke faɗa wa Shatuwa. Ita nata za ta ce mata daban, shine ma take ce mata Shatuwa. Su kuma su Suwaiba suna kiranta da Humaira. Wani lokaci su ma suna ce mata Shatuwan ɗin, domin Iya ta ce bata san Humaira, bata san me Humaira ba, kuma san bata so suna kiranta da Shatuwa. Tunda aka haifi Shatuwa, duk wata kulawar ta ya koma wajen Iya. Ita ce ta ci gaba da renonta, ita ce kuma ta yaye ta. Ba ƙaramin gata da sangarta Shatuwa ta samu ba, domin kuwa ta nuna mata so da gata ba kaɗan ba. Ko da wasa ba ta bari a daki Shatuwa. Haka zalika Shatuwa tana zaune ne babu Arabi babu boko, gashi har yanzu shekaranta 14. Wannan shine takaitaccen tarihinta. A ɗaya ɓangare kuwa, Nabil ne a wajen shaƙatawa da shi da abokanansa, yana gefe suna ta shaƙatawa. Yana gefe a cikin wata rumfa a zaune akan wata kujera. Kayan shaye-shaye ne kala-kala a gabansa, ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, yana jin waƙa, yana bin su da kallo. Abokanan nan nasa kuma banda shaye-shaye babu abin da suke yi, ‘'yan matansu ko babu abin da suke sai rawa. Wata ce ita kaɗai ta taso za ta shige wani guri ta je gurin Nabil. Yaron ya ce mata, iska na wahalar da mai kayan gara, in dai Nabil ne wallahi sai dai ki mutu, ba za ki taɓa samun abin da kike so a wajen shi ba, domin ko shi ‘'yan mata ba su gaban shi. Duk wani shaye-shaye da kika san ana yi banda Nabil, domin shi duk baya yin su, kawai dai dan ya hole shi kaɗai ne yake abin nan a wurin shaƙatawan nan. Yana son zuwa ne shi kaɗai, kuma yake so ya yi rayuwar shi a wajen. Bar shi kaɗai, ke dai ki bar shi da jin kiɗe-kiɗe da waƙoƙi da dai sauran rashin mutunci. In ka shiga gonar sanan ɗin ma kenan. Tunani muke akan Nabil ba shi da lafiya, kamar sai an nema masa magani. Iya yana gani za mu yi yadda muke buƙata da 'yan mata a gabansa, amma shi babu ruwan shi ko a jikin shi. In mun yi ma oho, in mun yi masa magana sai ya ce shi yana da ƙyanƙyami, baya buƙatar ƙazanta, ba zai iya taɓa kowace mace ba ko kuma ya haɗa jikin shi da nata. Ya fi so ya yi rayuwar shi a haka. Don haka kar ki wahalar da kanki wajen yi masa magana akan wai kina son shi. In dai Nabil ne, to zai iya miki wulaƙancin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Da me Nabil ya fi ni da kika ƙi ni? Ina so ki gane fa, ina son ki sosai, kina min wulaƙanci. Yarinya, ki zo inda ake son ki, ki bar wancan da baya son ki, mara lafiyan da ko mata nawa aka ajiye mai ba zai iya sarrafa su ba, sai dai ta kallon su da ido. Yarinyar ta ce mai, yarinyar da ta kasance mai suna Fina ta ce, idan dai a kanka ne ba abin da zai dame ni, kuma in dai akan son Nabil ne yanzu na fara, kuma sai mun kwanta gado ɗaya da ni da Nabil, sai na yi yadda na ga dama da shi. Kana ji kana gani, kwalelenka ba na yi, ana so dole ne. Shigewa ta yi ta tafiyar ta daga wannan magana ta wajen Nabil. Saurayin nan dariya ya ce, Allah dai ya bada sa'a, ai bari ba shegiya ba ce da ubanta ‘yan mata. Fina kuwa tana zuwa gun Nabil ta baya ta rungumo shi, ta sauke numfashi ta ce, don Allah Nabil, kar ka ce komai, kar ka yi magana a yanzu, bana buƙatan ka ce komai. Son ka da ƙaunarka da sha'awarka su ne kaɗai za su kashe ni. Ka bar ni a hakan na ji ɗumin jikinka. Don Allah ka tashi mu tafi ɗaki mu kwanta a ɗakin da na kama mana. Ko da ɗan wasanni ne kai a jikina, ka rage min zafin da nake ji. Ran shi ya yi mugun ɓaci, a fusace ya taso ya juya, ya sa hannu ya hurgi da ita gefe guda ta faɗi. Da ya tashi ya rufe ta da duka tare da cewar, ke har kin isa ki haɗa jikinki da nawa?
Ƙazamiyar banza irin ki da kike gani na, babu matar da zan haɗa jiki da ita. Ke ma a yau da kika taɓa ni kin yi babban kuskure a rayuwarki. Zan hukunta ki ko na sa a gutsire miki hannunki. Ni da kike gani na, mata ba su gabana, ba ni da lokacin mata. Idan kika ƙara zuwa wajena kika yi min abin da ba shi ba, kina gani na ko, to zan yi miki abin da baki taɓa zato ba. Bana zama guri ɗaya da mata, na tsani mata, bare kuma har ma su haɗa jikinsu da na, bana so yanzu. Kin ja sai na yi wanka, kin je kin ɓata min jin daɗin da nake a wajen nan. Ina cikin farin ciki na kin ɓata mini shi. Yaran shi ya kalla da ido, da gudu suka taho. Ku je ku hukunta ta, sai na ce ku sake ta za ku sake ta. Abokanansa ne suka ba shi haƙuri, suna roƙa wa Fina haƙuri har ya haƙura, ya tashi ya bar wajen ransa ba sai ya tafi gida. Wannan shine Nabil. To waye Nabil da kuma iyayensa? Mahaifin Nabil Alhaji Sani haifaffen garin Kano ne, shi ma zama ne ya mai da shi garin Abuja. Mahaifiyar Nabil Hajiya Fatima haifaffiyar Yola ce, Bafulatana ce gaba da baya yar Yola. Gaba ɗaya aiki ne ya kai Alhaji Sani Yola. A nan da ya je Yola aiki ya ga Hajiya Fatima, soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakanin su, manya suka shigo zance aka yi aure. Alhaji Sani mahaifin shi Malam Usman yana nan a cikin garin Kano da zama saboda kasuwancinsa a nan yake. Ga baki ɗaya ba buƙatar hakan yake ba. Ya ce masa yana so ya koma ƙauyen Mazagai da zama saboda gidansu na gado tun iyaye da kakanni gidan yake, kuma suna yi wa iyayensu alƙawari, sun yi wa iyayensu alƙawari wannan gidan ba za su rabu da shi ba. Don haka baban Alhaji Sani ya koma can da zama, yana zaune da danginsa a wannan babban gidan tun da suka tsufa suka ɗauko gangara yake tare da su, yake kula da su da danginsu na can har zuwa lokacin da Alhaji Sani ya girma ya gama makaranta ya fara aiki. Bai so babansa ya koma wannan ƙauye na Mazagai ba, babu da yadda zai da shi ne. Tun daga wannan lokaci komai na baban Alhaji Sani ya koma ƙauyen. Don haka akai akai Alhaji shi da iyalinsa suna zuwa su kai masa ziyara har Mazagai. Akan hakan dai haka suke zuwa. Malam kullum yana yi wa Nabil faɗa, wato kakansu. Haihuwar Fatima wato matar Alhaji Sani bakwai, biyu sun mutu saura biyar, kuma dukansu mata take haifa. Ta ƙarshe ne dai ta samu namiji wato Nabil, shine na bakwai a yaransa. Don haka Alhaji Sani ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan Nabil, baya son laifinsa ko kaɗan. A ƙasar waje ya karatunsa, dokta ne shi, amma saboda gatan da yake da shi ya iya fara aiki a asibiti. A asibiti na kanshi Alhaji ya gina mishi zai buɗe masa. Nabil ya ce baya buƙatar hakan, ba shi da lokacin da zai duba mutane tunda babu abin da ya rasa a rayuwarsa. Amma duk da haka sai da ya buɗe masa ƙaton asibiti a garin Abuja mallakinsa. Yayun Nabil mata akwai su da basira da ƙoƙari da hazaƙa, akwai Hamida, akwai Amina, sai kuma Mufida. Dukansu sun yi aure suna gidan mazajensu su uku. A can mazajen nan nasu suke aiki, a ƙasar waje suke. Amina ce dai kaɗai take zaune a garin Abuja da ita da mijinta wadda aikin shi ya dawo da shi Abuja. Iyayen Alhaji Sani da ƴan uwan babansa irin masu kuɗin nan ne, kuma dukansu masu kuɗi ne. Alhaji Sani shi ma lokaci ɗaya ya bunƙasa ya zamo mai kuɗi. Ya shiga harkan kasuwanci, ya fara aikin gwamnati, aka ba shi muƙamin minista, shine ya bar garin Kano ya koma Abuja. A wannan lokacin ne kuwa tun da ya koma Abuja sai ya ga dama yake zuwa hutu da iyalin shi. Mahaifin shi Alhaji Sani ya tsani halayyar Nabil. Wannan dalili yasa ba su shiri da Nabil kwata-kwata a rayuwar shi. Kullum cikin yi wa Nabil faɗa yake da nasiha da Alhaji Sani dukansu. Yana shin faɗa a wajen Malam Usman mahaifin shi ba kaɗan ba saboda lalata Nabil da yayi da gata. Hajiya Fatima ita ma ba ta son halayyar Nabil, kullum cikin yi masa nasiha da faɗa take. ‘Yan uwan shi matasa ma ba sa ‘yan uwan shi mata ma ba su son abin da yake, saboda gabaki ɗaya Alhaji Sani ya tsaya wa Nabil akan koma me ya ga dama yayi, har masu kula da lafiyar shi ya zuba masa jami'an tsaro domin kar wani abu ya sami ɗansa. A baki ɗaya Kano da Abuja kan an san Nabil sosai, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. A tsarin shi ya tsani mata, baya shiri da mata ko kaɗan. Sai kuma gashi mahaifiyar shi Hajiya Fatima ba ta goyon bayan abin da yake, kuma ba ta son Alhaji Sani Ya riƙa nuna masa irin wannan gata, sai yana gani ita ɗin ma ba san shi kawai take ba, domin duk wani gurin holewa da wani hotel da wurin wani shaƙatawa a garin Abuja ko Kano, Nabil ya san da su. To muddin ya san da su, sai ya kwana a wajen fatin su. Amma ko ma me yake, baya shaye-shaye. Abokanansa sun yi sun yi ya fara shaye-shaye ya koya, amma ya ƙi. Mata ma an yi an yi harka da su ya hole, ya ƙi. Ko ma nawa ne abokanansa suke buƙata za a kashe domin a yi watsewan, amma ban da shi. ‘Yan mata na son shi kamar menene, amma bai sa su a gaban shi ba. A ƙasar waje ma shi ba su gaban shi, ba ruwan shi. Ko da ‘yan matan Turawan nan sun kawo masa hari, ba shi da lokacin su. Gashi nan da ƙarfin sha'awa, amma ba shi da lokacin ‘yan mata, bare kuma maganar aure. Ko ciwon maran shi da yake damun shi, sai dai ya ta shan magani a duk lokacin da ya tashi. Har akwai lokacin da ciwon ya tashi sai da ya kwanta a asibiti. Alhaji Sani yana da ƙaton gidan gona a Mazagai. Nabil yana son gidan gonan sosai. Idan ta raya masa, can yake tafiya yayi ne a can, kuma wani lokaci yake kwana in ya ga dama ya je wajen kakan shi Malam Usman, wanda suke kira da Babba. Wani lokaci kuma idan ya je har Mazagai, yakan gama hutun shi a gidan gonan, bai ma je wajen kakan nashi ba, sai dai Malam Usman ɗin idan ya ji labarin zuwan shi yake neman shi har can ya masa nasiha da faɗa ya taho gida. A duk lokacin da Nabil zai je Mazagai, baya shiga gari, baya shigan arziki. Wannan shiga ta nigogi ita yake. Mutanen garin nan suna ta kallon shi, ana cewa jikan Malam Usman ne. Wasu kuma su yi Allah wadai da shigar da yake, wasu kuma duk wanda Nabil ya bi hanyar shi, idan yana cikin mota shi da yaransa, in ya buge mutum ma ba ruwan shi. Don haka har mutanen gari suka san da haka. Ana ganin motocinsa za a hau kaucewa, ko harabar gidan gonan da yake ba a bi, saboda in ta kama dole a bi, sai dai a bi gefe. Rai a ɓace Nabil ya shiga mota, direban sai ja shi suka kama hanya. Marai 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 baya tafiya. Motocin da suke biye da shi ko daga wajen shaƙatawa, dokar Nabil ce idan yana cikin mota ba a tafiya a hankali, da gudu ake tafiya da shi gida. Wannan dalili yasa aka kai shi da wuri. Tun kan mota ta gama tsayawa ya buɗe murfin motar ya fito ya shige cikin gida. Kowa ya kauce masa, sannan ya durƙusa masa. A ɓangaren mahaifiyarsa nan ya wuce ya shiga. Lokacin ko wata 'yar aikin Hajiya Fatima ta kwashe kulolin da aka ci abinci za ta kai kicin. Kawai ta ga Nabil ya shigo, saboda tsoro ga baki ɗaya ruɗewa ta yi, ta rasa ya za ta yi, kuma duka hannunta biyu kuloli ne. Mahaukacin kallo da ya hurga mata ne tare da daka mata tsawa ya ƙariso gabanta ya ɗauke ta da wani mari. Sa hannu ya yi tunkuɗe ta da kulolin nan duka ta faɗi, sai da ƙarshen ƙafanta ya amsa. Wani uban ƙara ta sake. Kina yin min kallon banza saboda wani mugun raina da kika yi. Yan aikin gidan baki ɗaya sai na canza ku, kuma ga kinan mace shine zaki zo ki tsaya kina kallo na har ki ƙi durƙusawa, kina gani na ba za ki durƙusa min ba, kina kallo na kina zare mini ido. Me yasa mata kuke shiga harkata ne? Na tsane ku, na tsane ku, na tsane ku, na tsane mata. Ba na son ku, ba na ƙaunar ku, da halin ku duk iri ɗaya ne. Ga ku nan kaman wasu munafukai, kuna abu kaman wasu masu kamun kai. Ke ma da niyyar ki haɗa jiki da ni ne, da kin yi babban kuskure a rayuwarki. Kukan yar aikin ne yasa Hajiya Fatima fitowa da sauri. Ta san koma waye zai sa wani kuka a gidan nan, to lallai kan ba zai wuce shi ba. Ai dama na san sai kai ɗan mulki. Kai kaɗai ne dama na san za ka yi wannan aikin. Ka tuna duniya ba matabbata ba ce, kar ka manta idan ba mutuwa akwai canjin rayuwa, akwai kuma tsufa. Babu kyau wulaƙanta ɗan adam. Ita duniya da kake ganin ta nan, dukkan mu ɗaya muke a wajen Allah. Ka tuna da Allah yana kallon ka, shi ya yo mu. Ka guji ranar nadama a rayuwarka, ka guji ranar nadama, ka guji ranar nadama, ka guji ranar da zaka ji kunyar abin da ka aikata wa mutane. Kar ka yadda ruɗin duniya ya ruɗe ka, ka manta da mutuwa da kuma canjin rayuwa. Nabil, wannan abin da kake aikatawa ba hali mai kyau ba ne. Ka ji tsoron Allah ka daina. Wai ma in tambaye ka ma, me mata suka yi maka da ka tsane su? Baka da shafar aljanu ko Nabil? To ka daure ka shiga makarantar Islamiyya, ko malam liman mai jin sallar masallacin unguwan nan ya koya maka karatu in ba za ka iya zuwa makaranta ba, ko kuma ka rinka bin waɗanda Yake koyarwa bayan an idar da sallar magariba zuwa isha. Ka yi karatu, za ka fahimci abubuwa da dama, saboda na san rashin ilimi ne yake damunka, rashin ilimin addinin Musulunci, jahilcin shi na damunka. Dama wanda ya rayuwa a ƙasar Turawa kuma bai san ilimin addininsa ba kwata-kwata sai boko, ya zai yi san rayuwa? Turawan nan kuwa da ka gansu, ina yawan wani karatun addini, ina karatun addinin ma yake bare a kai ga wani abu, bare kuma 'yar aiki da shi ga baki ɗaya aƙidar Turawa aka je aka kwasa aka saka maka a kanka, wadda samsam ba ta yi ba. Dariya Nabil ya kwashe da ita tare da cewar, "Momi kenan, kin sa ni dariya da raina a mugun ɓace yake, amma yanzu kin bani dariya. Maganan ki ta ƙarshe da kika yi ta sa ni dariya, wai na je malam liman ya koyar da ni ko na bi waɗanda yake koyarwa. Haba momi, dan Allah ke yanzu ya kika ji maganan nan a bakin ki? Ni wallahi momi na rasa me yasa ba kiya so na, ban san mene miki kika tsane ni ba. Daɗi ya fi ki sona, kuma a gaban yan aiki kike kunyata ni. Ki ɓace daga wannan wajen, in kuma ba haka ba inda kukan munafurcin nakin nan in kakkarya ki. Kin tsaya kina kallon momi na min faɗa, kuma za mu haɗu da ke barin gidan nan zaki. Kin san me yasa ma na tsani mata? Ina da dalili mai matuƙar yawa, amma ba za ki gane ba momi. Na tafi ɗakin daɗi, a can zan kwanta. A ɗakin daɗi yau zan kwanta na huta. Wata ne yau ta ɓata mai rai, mahaukaciyar banza." Shigewa ya bai ma saurari mai Hajiya Fatima za ta ƙara ce masa ba. Girgiza kai Hajiya Fatima ta yi ta shige wajen da 'yar aikin nan take ta bata haƙuri. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ɗan Minista. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa take Nabila ya ɗakin mahaifin shi ya kwanta, ya rufe ido yana ta tunani akan nacin da mata suke suna so shi, shi kuma baya son su. Na tsane ku, na tsane ku, bana son ku, ko kuma kuna so na, me yasa kuke min haka ne? Ba zan taɓa aure ba. Lokaci guda ya rufe ido ya fara bacci. Ciwon maran da yake damun shi ya sake tasowa, yana daurewa har abin ya gagare shi. Yana so ya yi bacci, abin ya gagara. Juyi ya fara yi tsawon lokaci mai tsawo, ya haɗa gumi duk da sanyin esin da ke ɗakin. A haka Alhaji Sani ya shigo ya same shi. Ganin halin da ɗansa ke ciki ne yasa nan take kira doktor, ce ma zai zo gida, ɗan shi babu lafiya. Saboda yanayin da yake ciki na ciwon da yake ji, ko magana bai iya yi ba, da hannu ya masa nuni. Ai ba da jimawa ba kuwa doktor ya shigo ya duba shi. Ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba ya gama abin da zai yi masa duk abin da ya dace. Lokaci guda bacci mai nauyi ya kwashe shi. Doktor jiyo dubi Alhaji ya ce, "Yallaɓai, da matsala fa in har ba a ɗauki mataki akan Nabil ba, nan gaba kaɗan zai iya rasa ƙwayoyin halittar haihuwarsa baki ɗayansu saboda matsalan da ke damun shi. Taimakon nan da muke bashi zai daina aiki, domin yanzu ma magani baya masa aiki sai allura. Ita ma nan gaba kaɗan za ta daina aiki a jikin shi saboda yana da ƙarfin sha'awa mai zafi. A gaggauta a yi masa aure shine mafita domin lafiyar shi, in ba haka ba nan gaba aiki zai buƙata, to kuma zai iya rasa komai." Numfashi Alhaji Sani ya ce, "Dokto, na gode sosai, insha Allahu za a yi masa aure, dole ma kuwa za a yi masa, domin kullum burina na ga gudan jinin Nabil a duniya. To babu damuwa." Nan ya sallama da dokto ya tafi. Alhaji Sani ya je ɗakin matarsa Hajiya Fatima ya same ta. Ya zauna a cikin damuwa ya fara faɗa mata abin da ke faruwa da Nabil da abin da dokto ya ce akan ɗansu Nabil. Hajiya Fatima ta ce, "Ai kuwa an zo wajen. Na yi tunanin haka Alhaji. Tuntuni na so na faɗa maka ai wa Nabil aure ko zai daina wasu abubuwan da yake ya nutsu, amma na san ba lallai ka fahimce ni har ka amince ka ɗauka ba. Idan na ce wani abu akan Nabil ba za ka yarda ba, don haka na shiru da bakina. Kuma da matsalar Nabil, matsalarsa ɗaya ba, ya fatsani mata, baya son mata. Tun abin da abin baya damuna, har yanzu abin ya fara damuna. Tsoro ma yake ban gani, gani nake kamar Nabil yana da aljanu sosai sosai. Kyama da tsanan da yake nuna wa mata, ni ma dan uwarsa ce, babu yadda zai yi da ni, muke nan a zaune inuwa ɗaya da shi. Yan uwan shi mata ma babu yadda zai yi da su ne kawai, ya zama dole ne yake mu'amala da su, amma ko hanya baya so ya haɗa da mace, bare kuma a yi maganar aure. Ɗazu-ɗazun nan yi wa 'yar mutane doka har da targaɗe ya ji mata, wadan ta gan shi ya shigo ta ruɗe ta rasa ya za ta yi, kawai ya hukunta ta. Wace mace ce kake tunani za ta iya zama da shi in ba wadda bata san ciwon kanta ba irin shi, ko kuma wadda za ta aure shi don kuɗin shi? Amma har mace mai hankali da tunani Wallahi ba za ta aure shi ba, ko don kuɗin da kuke da shi ma ba za ta aure shi ba. Babu wannan macen. Alhaji Sani ya fusata iya fusata, ya ce, ke fa matsalata da ke kenan, in dai akan Nabil ne sam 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 bakin ki baya furta alheri. Na fi ki sanin ra'ayin Nabil, kuma da babu wannan matsalar tashi da ta taso da ba zan masa aure ba sai ranar da ya so ya yi da kanshi, bare kuma har a zo wajen neman shawara. A halin yanzu zan ba wa ɗana shawara kuma zai ɗauka, ko baya son mace zan ba shi shawara ya auri kowace mace ce in dai za ta yi mai maganin matsalarsa. Tashi ya fice cikin fushi. Hajiya Fatima ta ce, Allah ya ganar da kai gaskiya da kai da ɗanka. Kun yi nisa ba za ku ji kira ba, kuma babba zan kira na faɗa masa halin da ake ciki tunda na san kai ba za ka iya ba. Shatuwa a gefen su kuwa na tarar ne tana nan ta kwashi zugarta sun yi cikin dawa. A cikin gonakin mutane suka nufa, suna duk gonar da suka ga ta yi musu haka za su shiga su yi musu barna, sannan su zubar da abin da bai musu ba a wajen nan. Duk sanda ta tattaro gonakin, ta tattaro jama'ar ta suka zo gonakin mutane a wajen wasanta da ita da zugarta kuwa ƙawayenta. Gonar wani mai mangoro da goba suka shiga, mangoron ya nuna sosai, suka masa barna san ransa, suka sake barin gonar suna ta wasa a ciki. Har mai gona ya zo same su. Barnan da suka yi masa ne ya sa ransa ya mugun ɓaci ba kaɗan kaɗan ba. Ya ɗauki kara ya fara dukan su, wadda ya samu ya dake su ba kaɗan ba, su ma suka gudu. Duk ya san su, ya gane fuskokin shi. Ran shi ya yi mugun ɓaci, ya tafi wajen mai gari ya ce, to yau kan za a yi ta ta ƙare abinda su Shatuwa suka yi masa. Mai gari ya sa nan kuwa aka kira iyayen yara dukansu, har Shatuwa har da iya, sai da ta zo cewa ta yi sai dai ta zo ta ga me za a yi wa jikanta. Baki ɗayansu suka zo suka amsa kiran mai gari. Nan mai gari ya sa mai gona ya faɗi barnan da su Shatuwa suka yi masa. Buɗan bakin iya ta ce, yanzu malam me kake so a yi maka? Waye ya ce maka kar ka zagaye gonanka? Waye ya ce kar ka yi mata ƙofa yadda babu wanda zai iya shiga? Laifinka ne da kai da yaran nan ba za su shigar ma gona ba. Ta yaya ne har ma sai ka zo an yi ma barna ka zo kana yawan mutane wani abin da ba shi ba? Yaran duka duka nawa suke, ba su gama hankali ba saboda abin kunya, wai ka kwaso jiki ka kawo ƙara wurin mai gari, tsofai tsofai da kai. Mai gona ya ce, ke tsohuwar banza ce, mahaukaciyar banza, to ki shiga hankalinki. Ina da labarinki da kuma rashin mutuncin da kike wa mutane saboda tsufanki ne. To ni duk wannan tsufan naki idan kika mini ba zan bar ki ba, wawuyar banza, ba barin ki zan yi ba. Kwata-kwata shekarun naki nawa ne? Kuma duka-duka in kin girme ni ma da shekaru nawa ne? To ba tsoron yi miki zan ji ba, bare kuma na raga miki saboda girman ki. Ko tsoron Allah ba ki ji, ki zo mu je ki ga barnan da suka yi min a gonan tukunna mana. Wallahi na zo ne akan a ja musu kunne, idan har suka kuma to za a biya ni, tunda ba mutunci ne da su ba. In kuka ƙara barin ‘'ya'yanku suka je gona na suka mini barna ko, ni na san matakin da zan ɗauka. Mai gari ya ce, wai ba a fada kuke bane kuke wannan abin? Kar na ƙara jin bakin wani a nan. Iya, a gaskiya ba ke kyautawa. Menene yasa haka kike da tsufanki kike hauka ne? Duk abin da kike wa mutane in an kawo miki ƙarar Shatuwa, na sani mutane suna zuwa su faɗa mini, ni nake ba da haƙuri saboda zaman mutuncin da muka yi da iyayensu. Barin make, amma wallahi da ba don haka ba, da matakin da zan ɗauka a kanki da iyalanki da sai kin yi mamaki a rayuwanki. Tun da kin goyi bayan jikarki shikenan, za a yi wa maganarsa, za a yi wa mai gona barnan da suka yi masa na mangwaro da goba, za a biya shi kuɗi da iyayen yaran da ta ja musu suka je suka yi barna. Duk sanda suka kuma har kanku iyayen nan sai na ɗauki mataki a kanku. Haka zalika kuma yaran ba za mu bar su su tafi haka ba, dole sai an musu bulala yadda nan gaba ba za su kuma ba. Kan mai gari ya gama yanke kuɗin da za su biya kuwa, sai ga wasu masu gona su ɗin ma sun kawo ƙaran su Shatuwa. Mai gari ya haɗa da iyayen nan duka na su Shatuwa, ya haɗa su duka suka biya kuɗin ɓarnan da aka yi wa masu gonaki, inda ya sa mai bulala yawa su Shatuwa bulala sosai. Ihu suke ba kaɗan ba, suke ta kurmawa. Haka zalika Iya ma take kurma ihu daga azabtuwa da ake wa Shatuwa na bulala. Haka yasa ta taƙarƙare ta zuba nata ihun ɗin, duk suka bi suka cika wajen da ihu daga Iya har Shatuwa. Shi dai Umaru mahaifin Shatuwa takaici ne ka ya hana shi magana da takaicin uban kuɗin da aka sa su biya. Gashi Shatuwa da na Iya ma tunanin irin hukuncin da zai wa Shatuwa kaɗai yake yi a rayuwar shi. Nabil kuwa tun da ya kwanta bacci bai farka ba sai wajen magariba. Yana tashi ya fito babu kowa ɓangaren su. Nan ya je wanka ya fito ya zauna a falo. Alhaji Sani ya shigo da Hajiya Fatima suka zauna a kusa da shi. Alhaji Sani ya ce, ya jikin naka? Da sauƙi Daddy. Na huta a nan, na bar ku lafiya. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato Ɗan Minista kashi na uku. Tare suke shi ma, ku nema kawai ku sha labari. Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku ke cewa a huta lafiya.